Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Jama'a alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji ƙarfe 6 daidai jirgin su Kaftin ya sauka Abuja. Babu wanda ya san da zuwan nasu sai Dr. Kazim. Don haka ya tura musu motar da za ta ɗauko su shi da ahalin nasa, waɗanda suka haɗa da Momi, Suhana, Aisha da kuma Hajar. Sai uban gayyar, wato Alhaji Alkasim Malumfashi, Dadi da kansa, wanda Suhana ta matsawa sai ya biyo su shi ma ya duba jikin bestanta. Karfe 7 daidai a asibitin ta yi musu, don haka sai da suka gabatar da sallar Magrib sannan suka shiga a cikin asibitin. Kaftin Malumfashi shine a gaba, sai familin nasa da ke take masa baya, kasancewar shine ya san ɗakin da Amiran take. Yanzu kwa za mu ci gaba da yarda Allah. A haka har suka iso bakin ƙofar ɗakin. Tun daga nesa suke kallon cikin ɗakin amma ba su ga kowa ba, kasancewar gilas ne da zaka iya ganin kowa ta waje. Buɗe ƙofar suka yi, kana suka shiga suka zauna. Saukar ruwan da suka ji daga ban ɗaki ne ya ba su tabbacin cewar tana ciki. A nutse ta gama alwalar sannan ta buɗe ƙofar ta fito. Sanye take cikin uniform ɗin da aka sanya ake sanya sanye take cikin uniform na marasa lafiyan da ke asibitin masu launin kalar pink. Ƙafarta kuma a rufe take cikin wani takalmi mai laushin gaske, sai dai ya yi mata yawa sosai. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane yawo kawai ƙafar ta ke yi a cikin takalmin. Ba tare da ta lura da mutanen da ke ɗakin ba ta fito har da ɗan saurinta tana tura baki. Suhana ce ta ce, "Bestie na." Da wani irin gudu ta nufe ta ta rungume ta tana hawayen cikin ganinta. Hannunta ta kama ta kai ta har gaban Dadi a hankali sabida yanayin tafiyar nata yanda yake. "Dadi, ga Khadija Abdurrahman Jikamshi nan. Duk duniyar nan ba ni da aminiyar da ta wuce ta. Hasali ma a yanzu amintar tamu ta zarta ƙawance, sai dai 'yan uwantaka." Suhana ta faɗi hakan tana murmushi. Da sakin fuska Dadi ya karɓi Amiran tare da tambayar ta ya ƙarfin jiki. Cike da kunya Amira ta amsa masa ta ce, "Da sauƙi sosai Dadi." Dadi ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi ya kuma sa kafara ne." Da amin ta amsa still kanta a ƙasa, sannan ta isa ga Momi ta rungume ta kafin daga baya suka gaisa, ita ma ta tambaye ta ya jiki. Sosai suka yi farin ciki da sauƙin da ta samu, sannan su Hajar da Aisha suka kalli Suhana da Amira suka ce, "Yau fa an shiga uku da gulma tunda mutum biyu suka haɗu." Dariya suka yi gaba ɗayansu except Captain Malumfashi wanda ke tsaye tun shigowarsa yana aikin dannar waya. Kamar daga sama ya tsinkayi muryar Amira tana faɗin, "Yaya Captain, ina yini?" Dakata ya yi da danna wayar sannan ya ɗago ya kalle ta kimanin 2 minutes ya ce, kimanin 2 second ya ce, "Ya kike, ya jikin naki?" "Da sauƙi," Amira ta ce. Hira suka dinga yi ta yaushe gamo har da Dadi tamkar ya daɗe da saninta, sannan suka yi mata sallama kan cewar gobe za su wuce Kano. Hannunta Suhana ta damƙe cikin nata kamar za ta yi kuka ta ce, "Bestie, don Allah ki zauna tare da ni yau, wallahi na yi missing ɗinki sosai." Riƙe baki Hajar ta yi sannan ta ce, "Ai duk bala'in ku yau sai kun rabu, don asibitin nan masu uniform ne ba a musu shegantaka. In ba haka ba kuma jikin wasu yayi laushi." Ta faɗi hakan tana dariya. Hararar ta Kaftin ya yi dole ya sa ta yi shiru sannan ya ce, "Dadi nan ya ce, Dadi mu je, dare yana yi kuma na gaji wallahi. All I need kuma na gaji wallahi. All I need now is to rest," ya faɗa yana kallon Momi har Suhana ta miƙe ya ce, "No, Ki zauna tare da ita kafin zuwa gobe. Washe baki Suhana ta yi sannan ta ce, "Thank you so much, yaya Captain, na gode sosai." Dariya suka yi gaba ɗaya har shi sannan suka fice daga ɗakin, Suhi na ɗaga musu hannu. Bayan fitar su babu jimawa Amira tashi ta yi sallar Magrib. Bayan ta idar ne suka tada sallar isha tare. Tasbihi suka yi. Bayan sun kammala ne Suhana ta kalla Amira da damuwa kwance akan fuskarta ta ce, "Bestie, na damu sosai akan halin da kika samu kanki a ciki. Wallahi kullum zuciyata a cike take da tarin damuwa gami da son sanin meye makasudin faɗawarki cikin wannan halin. Ina roƙon ki arziki, don Allah ki sa ruwa tsakaninki da Ahmad." Suhana ta ƙarasa tambayar tana kafe ta da manyan idanunta. Ajiyar zuciya Amira ta sauke, lokaci guda kuma hawaye ya fara yi mata zuriya, don yanzu ba ta da wahalar zubar da hawaye. Abin da ya faru da ita ya ƙara dawo mata sabo tas a ƙwaƙwalwarta. Hannunta Suhana ta kama ta riƙe gam cikin nata sannan ta fuskance ta tace, "Suhana, ke ba ƙawa ba ce kawai a gare ni, ke ɗin ‘yar uwata ce. Haka kuma zan sanar da ke gaskiyar al'amarin ba tare da na ɓoye miki komai ba, ko da kuwa za ki tsane ni ne. Ahmad ya zalunce ni Suhana, sannan ya yi amfani da ƙarfin son da nake masa ya lalata min rayuwata har ta kai mu ga aikata zinani da shi. Sannan a ƙarshe ya saka min da butulci mai girma ta hanyar gaya min cewar bai taɓa sona ba ko daidai da ɗigon ƙwayar zarra a rayuwarsa. Ni kaɗai ce wai nake hauka, ni kaɗai ce wai nake hauka na." Ya faɗi hakan a gaban su Abba kuma suka goya masa baya bayan akan abin da ya faɗa ɗin ba tare da sun yi bincike a kai ba. A halin da nake ciki a yanzu, na san ba zan taɓa zama lafiya ba a rayuwata muddin na yi aure mijina ya fahimci cewar ni ba budurwa ba ce. Na gama zubar da mutuncina a titi Suhana. Ji nake rayuwata ta gama lalacewa gaba ɗaya. Wanda da na yi amfani da shawarwarin da kika dinga bani a rayuwa, watakila da ƙaddarata ba ta zo a hakan ba. Tunda Amira ta fara magana Suhana ke kuka gaba ɗaya, ta ma kasa magana saboda tsabar yadda lamarin ya girgiza ta. Wata irin tsanar Ahmad ce ta shiga bin jijiyoyin jinin da ke jikinta ba tare da ƙara girmama rashin imaninsa. Kuka kawai Amira ke yi. Lokaci guda kuma suka ji an buɗe ƙofar ɗakin. Da wani irin sauri suka juya gaba ɗayansu suna kallon ƙofar. Hamid ne ya shigo ɗakin, idanunsa a kansu. Kimanin mintuna 2 yana kallon su sannan ya isa ga kujerar da Momi ta zauna ya ɗauki wayarsa ƙarama da ya manta a ɗakin. Bai ce musu ƙala ba ya juya ya fita. Kallon Suhana Amira ke yi. Kallon Suhana Amira ta yi jiki a matuƙar sanyaye ta ce, "Tsoro nake ji kar da yaya kaftin ya gama jin duk abin da muke tattaunawa a kai, musamman ma laifin da na aikata Suhana. Bana tunanin musamman laifin da na aikata Suhana. Bana tunanin ya ji abin da muka faɗa abin, sabida gaskiya inda a ce har ya ji to ba zai taɓa yi mana shiru ba akan wannan babban al'amarin." Suhana ta faɗi hakan tana kallon Amira tana sannan ta ci gaba da cewa, "Duk da haka kin yi kuskure mai girma a rayuwarki da har kika bari so ya ɗibe ki kika saɓa wa Ubangijinki har kika aikata zina da sunan Ubangijinki har kika aikata zina da sunan soyayya Amira. Shin ko so ɗaya ne kin taɓa tsayawa cikin dare kin nemi zaɓin Ubangiji akan alaƙarki da Ahmad?" Da sauri Amira ta girgiza mata kai ta ce, "A'a, ban taɓa ba." Murmushin takaici Suhana ta yi a lokacin da hawaye ke zubo mata ta ce, "Wannan shine kuskuren ki na farko. Inda a ce kin ɗaga hannu kin roƙi Allah zaɓi ko kuma kin sanya goshinki gabas kin roƙi Allah a cikin sujjadarki, wallahi da tuni sanadin wannan addu'ar da kike yawan yi ƙaddararki ta canza. Bata zo miki a yanda ta zo miki ba. Idan muka yi duba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa, wa izal sa'anta fasta'in billah, zuwa ƙarshe. Na tabbata wannan hadisin kaɗai ba zai baki ki aikata abin da kika aikata ba." Suhana ta ƙara da cewa, "Kin ga wannan hadisin kaɗai ya isa ya nuna mana buwa a mulkinsa. Sannan idan har muka yi amfani da shi babu abin da zai sa imanin mu ya rauni, hatta ƙaddarar ita kanta Bai bar ta ba, sai da ya nuna mana cewar dukkan abin da Allah ya rubuta wa bawansa to fa shine yake samunsa. Don haka kar ki taɓa bari wannan abin da ya same ki ya zama illa ga rayuwarki, tunda har Ubangijinki ya tsara miki rayuwar a haka, so baki isa ki kauce wa abin da ƙaddararki ta zo miki da shi ba. Ta faɗi hakan yayin da ta sanya hannu tana share mata hawayen da ke zuba akan fuskarta da shi. Shiru ne ya ratsa gurin na ɗan lokaci, haka kuma kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa, a haka har bacci ya ɗauke su gaba ɗaya. Washe gari tun da sanyin safiya Dr. Kazim ya shigo ɗakin bayan Gwaggwo ta zo, idanunsa sanye cikin wani baƙin gilas ƙirar kamfanin Prada wanda ya ƙara fito da hasken fatarsa. Gaida Gwaggo ya yi tare da tambayar ta ya mai jiki. Da kulawa Gwaggo ta ce, "Jiki alhamdulillah, da sauƙi dakta." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Yau ai zan ba ku sallama Hajiya Gwaggo, sai dai zan yi kewarki," ya faɗa yana kallon Suhana wadda ta kafe shi da ido tana kallonsa. Nuna ta yayi ba tare da ya kalli inda Amira ke zaune ba ya ce, "Kamar na san fuskar nan ko?" Zaro ido Suhana ta yi ta ce, "A gaskiya bana tunanin hakan, don wannan shine zuwa na na farko nan gurin." Murmushi Kazim ya yi ya ce, "Ai baki bari na gama magana ba kika katse ni. Kama ce kawai nake gani akan fuskarki da abokina Captain Hamid Alkasim Malumfashi." Dariya sosai Suhana ta yi ta kalli Dr. Kazim ɗin ta ce, "Amma wannan abokin naka ya cika mai sa'a tun da har ya kama da Suhana Alkasim Malumfashi." Ware ido ya yi kaɗan sannan ya ce, "Oh, a taƙaice dai kina sanar da ni ke ɗin ƙanwarsa ce." Dariya suka gaba ɗayansu sannan ya shiga duba yanayin jikin Amiran, ya ga babu wata matsala a tare da ita, zai iya sallamar su. Takardar sallaman ya ajiye mata a gefe yayin da ya sunkuyo dab da ita yana ƙoƙarin ɗaura mata abin auna BP a jikin tsintsiyar hannunta. Tamkar mai raɗa ya fara mata magana dab da kunnenta ya ce, "Wato yau ma ban samu arzikin gaisuwa ba saboda kawai na ce ina son ki ko? Barbarin gaya miki wani abu. Wannan shirin naki ba zai canja komai ba. Ki tabbatar da cewar kin kunna wayarki idan kin je gida," ya faɗi hakan yayin da yake kwance abin daga hannunta gaba ɗaya. Juyawa ya kalli su Gwaggo ya ce, "To Allah ya bata lafiya, yau dai kam kwanan garin Kano za ku yi, don mun riga mun sallame ku, duk da cewar na ga mutuniyar tawa ko kallo na ta ƙi ta yi, ina jin tana jin tsoron kar ta yi kewata ne, da alama tun yanzu ta fara kewata." Kazim ya faɗi hakan yana binta da wani irin shu'umin kallo mai taɓa zuciya. Still kanta na ƙasa sai faman tura bamar ya gama gwandararta da surutunsa. Murmushin da ke ƙara masa kyau ya saki sannan ya dubi Gwaggo da Suhana ya ce, "Kafin ku wuce zan aiko Saratu ta kawo muku magunguna da za ta dinga sha," ya faɗa yana kallon Amira ta cikin gilas ɗin da ke manne a idanunsa. Sai wajen 11 sannan su Momi suka iso asibitin, sannan direba ya kwashe su gaba ɗayansu zuwa airport don tun jiya kaftin ya yi musu booking flight ɗin jirgi gaba ɗayansu. Wannan ranar za a iya kiranta da rana ta musamman ga ahalin na Jikamshi, sabida yanda suka kasa ɓoye farin cikinsu da samun lafiyar marainiyar Allah. Har gida familin Malumfashi suka rako Amira, kasancewar an san da dawowar nasu. Anti Jamila da Asmi ne suka shiga kicin suka girka musu abinci kala-kala kuma masu rai da lafiya. Da ƙyar Dadi da su da Suhana ya yarda ya shiga falon, saboda a cewarsa sam bai kamata ya shiga ba sai da Gwaggo ta zo har bakin motar da kanta sannan ya sauko suka shiga ciki. An ci an kuma sha ba kaɗan ba, haka kuma aka dinga yabawa daɗin abincin da su Anti Jamilan suka yi. Bayan lafawar komai ne Dadi ya kalli Abu Sadiq ya ce, "Ina jin daɗin bayananka da kake yi a kafafen sada zumunta, babban ɗan jarida. Hakan kuma ina bibiyar shirye-shiryenka, na daɗe ina son na a haɗa mun zama da kai. Ashe ma Allah ya ƙaddara haɗuwar tamu da kai nan kusa ba tare da ɗayanmu ya san hakan ba." Dadi ya faɗa yana murmushi. Shi ma murmushin ya yi sannan ya ce, "Na gode Dadi, ban yi zaton manyan mutane kamar ka na bibiyar shirin da nake gabatarwa ba. Sai gashi abin ya saɓa wa fahimtata. Babban mutum kamar ka yana yaba himmata, wannan kaɗai ma babban nasara ce a gare ni. Tab, yaya ai har miskilan sojoji ma suna bi a gare ni. Tab, yaya ai har miskilan sojoji ma suna bibiyar ka, balle kuma irin su Dadi." Suhana ta faɗi hakan yayin da take kallon Hamid tana murmushi.
Dariya suka yi gaba ɗayansu, sannan su Hamid suka fara haramar tafiya gida. Har falon Abba Abu Sadiq ya kai su suka gaisa da shi, sannan ya yi musu godiya bisa ɗawainiyar ciwon Amira da Hamid ya ɗauka. Ba su wani jima a falon Abban ba suka yi masa sallama suka fito. A hanyar fita ne suka yi kacibis da Ahmad wanda ke ƙoƙarin shigowa falon. Habib ne ƙarshen fitowa daga falon, don haka ya sa hannunsa na dama ya tare ƙofar. Yana bin Ahmad da wani irin kallo wanda shi kaɗai ya san manufar abinsa. Lokaci guda kuma ya yi murmushi ya ce, "Tabbas ba a iya shaidan ɗabi'ar mutumin." Ya ce, "Tabbas ba a iya shaidar ɗabi'ar mutum daga yanayin kamanninsa ko kuma tsarin halitta. Ƙwaƙwalwa kaɗai kan gane waye mutum daga ranar da suka yi masa ganin farko." Yana kaiwa nan ya raɓa ta gefen Ahmad ya wuce, fuskarsa ɗauke da wani murmushi wanda ya fi kama da na takaici. Ahmad ya daɗe a bakin ƙofar yana kallon bayan Hamid har ya ɓace masa da gani, sannan ya wuce. Tsaki ya ja tare da ɗaga kafaɗunsa ya shige cikin falon. Har bakin mota Amira ta raka su tare da su Anti Jamila da Goggo da Anti Hindu, sannan suka yi sallama da juna su kuma suka wuce, su kuma suka dawo cikin gida. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah, sosai jikin Amira ya warware tamkar bata taɓa yin ciwo ba. Haka kuma ta ci gaba da karatunta daga inda ta tsaya. Ranar wata Alhamis ta dawo daga makaranta, direban da Abu Sadiq ya ɗauko mata na yanzu ya sauke ta. Don bayan faruwar abubuwan da su ya soke batun Ahmad ya daina kai ta ya kai ta makaranta, wanda shine ke kai ta a yanzu. A hankali take tafiya saboda yadda kafarta ta koma a sanadin ciwon da ta yi. Ba zato ba tsammani ta ji mutum ya sha gabanta. Tsayawa ta yi cak ba tare da ta ɗaga kai ta kalle shi ba. Ƙare mata kallo ya shiga yi from head to toe, sannan ya taɓa baki ya ce, "Lallai likafa ta ci gaba, da alama yanzu kin zama international mace wadda ke alaƙa da manyan sojoji tana raba musu jikinta a kyauta. Oh, na tuna fa, komai da mafarinsa, yanzu kuma ga sabon direba an samu, saura shi ma a bashi kai bori ya hau, don na ga alamar ba za ki iya haƙuri ba tun da kika ɗanɗana abin kika ji, na san dole kin dinga bin maza kenan, kin dinga bin maza ba ɗaya ba ba kuma biyu ba." Ahmad ya faɗa hakan yana binta da wani ɗan iskan kallo wanda ya fi kama da na muzanci. Bai jira cewarta ba ya wuce ya bar ta a gurin tsaye, hawaye na zuba daga idanunta, ya shiga motarsa ya bar harabar gidan gaba ɗaya. A wannan rana Amira ta yi kuka kamar ranta zai fita. Kamar ranta zai fita. Wai me Ahmad yake nufi da ita ne? An gaya masa ita karuwa ce da zai tare ta yana gaya mata magana irin wannan, bayan kuma shine ya fara lalata mata rayuwa. Fashewa ta yi da wani sabon kuka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba, Allah ka yafe min laifina. Allah ka yafe min laifina, haka nan ko zuciyata za ta daina zargina ya Ubangiji." Wayar da Kazim ya bata ta ɗauko daga cikin bedside drawer ɗinta, ta sa hannu ta buɗe kwalin sannan ta kunna wayar. Akwai komai a ciki tun daga kan SIM card har zuwa katin waya duk ya saka mata. Tun bayan barinta asibitin yau kimanin watanni 3 kenan bata bi ta kan wayar ba, sai yau da Ahmad ya ba sannan ta ɗauko wayar ta kunna. Tana kunnawa kuwa saƙonninsa suka dinga shigo mata, tana bi tana karantawa, wani ta tura baki wani kuma ta yi murmushi, a haka har ta gama karanta su tas. Shiru ta yi a lokacin da ta karanta saƙonsa na ƙarshe wanda ya zayyane mata sirrin da ke zuciyarsa rankatakaf a ciki. Murmushi ta yi har sai da fararen haƙoranta suka bayyana, sannan ta rubuta masa amsa kamar haka. "Thank you for everything, Dr. Kazim. I really appreciate it. Thank you once again for the love and support." Sannan ta tura masa. Saboda hawayen da ya zubo mata ta sa hannu ta goge, sannan ta ce, "Wata ƙaddarar na da wahalar ɗauka, Dr. Kazim." Sannan ta tura masa ta kashe wayar gaba ɗaya. A haka rayuwa ta dinga tafiyar mata da daɗi babu daɗi har suka kammala jarrabawarsu suka samu hutu. Amira ce zaune falon Anti Hindu. Amira ce zaune falon Anti Hindu, miƙewa ta yi da sauri ta ce, "Anti, ina zuwa, bari na ɗauko wayata, na san ƙila Suhana na nan ta tara mun miss call."
Mun yi da ita yau za mu haɗu a gidan Anti Asmi. Dariya Anti Hindu ta yi cike da tsokana ta ce, ko kuma miss call ɗin Dr. Kazim ba. Zaro ido Amira ta yi sannan ta fice daga falon da sauri tana dariya. A falo ta samu Anti Jamila tana saka wa Mujahid da Sadiq kaya sannan ta ce, "Anti, yau ne zuwan mu gidan Anti Asmuni da Sahana, tunda na fara fita ban je ba." Kallonta Anti Jamila ta yi sannan ta ce, "Ab, wallahi har na manta ma gaba ɗaya. Idan kin shirya zan baki saƙonta ki tafar mata da shi." A hanzarce Amira ta gama shiryawa cikin wata sabuwar atamfar ta sufa mai ratsin ruwan ganye. An yi mata ɗinkin riga da siket wanda suka yi matuƙar karɓar jikinta. Ta yi sannan ta yafa mayafi mai kalar atamfar ta fito hannunta ɗauke da wayarta wadda Dr. Kazim ya bata. Har ɗaki ta ba Anti Jamila ta karɓi saƙon Asmi sannan ta ba ta kuɗin mota ta ce, "Kar ki daɗe, Amira." Da to ta amsa mata sannan ta fito harabar gidan tana tafiya a hankali kamar yadda ta saba. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.